Kuma sauraro, gashi Allah ya ƙara dawo da mu inda muka dakata a wancan shiri da take bugawa shi mai gidan nata waya game da maganar sai da gida. Ya ce bai sani ba. Daga nan ya kirawo ƙaninsa ya tambaye shi, ƙaninsa yake ce masa ai tukunna ma ba a zo wannan gabar ba, kai har ma aka tsallaka dai gabar da take gaya mana cewa an fasai da wannan gida. To a nan ne muka tsaya, za kuma mu ɗora a wannan lokaci. Hajjaji, a karo na huɗu muna sake miki lalle marhaban.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi mutan gari, ko in ce da jihohi, na san ba inda ba a je muhasa.
Yau da ganki da nishaɗi kika zo, ko wannan na yau akwai nishaɗi ne a cikin sa?
Wallahi to duk dai bacin ran ne, ka san ai dan adam ajizi ne, wata ran da ka tashi da farin ciki, wata ran da bakin ciki.
Haka ne.
Ga wancan karan har da dan kwallata ba ma.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi, to ina gaishe da kowa da kowa.
Alhamdulillah. To mun tsaya a waccan gabar da muka faɗa. Me ya faru?
Yauwa, masha Allah, to sai ike gaya min cewar ya tambaye shi sun sai da gida, wai za su sai wa yara fili, sai cewa yi to mutuwa nai. Sai cewa yi gida kuɗin nan idan an sai da gida, ai kun siyar, ce i kun siyar, suka ce i to kuɗin nan A lokacin kusan 3,500,000.
Nawa aka siyar? Aka sai da gidan gaba.
Alaka sai da shi. In yanzu ne wajen miliyan kusan nawa, tunda babban gida ne, kuma siyan ma siyarwa ta wulakanci suka yi masa. Aka siyar, aka fitar da nasa, sai cewa ito a kawo min kuɗin. A wannan kawo kuɗin ma na samu bala'i. Ai ta gama da shi. Ki ji wai a sai da gidan wai ni.
Wace ce? Au.
Na gama da shi. An sai da gidan amma Ya yadda an siyar ɗin, ya bar su da Allah.
Ya yadda an siyar ɗin?
Dan a lokacin akwai wanda suke ce min kar in yadda. Kar ki yadda ko dawowa i Najeriya, wallahi sai an dawo da wannan sai da gidan. Tunda ba a sai da abun ba tare da sanin mutum ba.
Haka.
Kawai dai na rabu da surutan mutane. Ya zo aka zo aka ce su bani kuɗi, sai suka ce ba za su bani ba.
Nawa ne?
Kuɗin da ɗan yawa a lokacin. Ba za a ban ba, ya ce na je na samu kanwar baba. Ina zaune ka sai yab baba sai ta kira wani wancan, na ce na'am.
A waya?
Eh, ki zo. Na zo. A ranar sai shi ma kanin babana ya kira wani wancan, na ce na kina gida, na ce ya ce ki zo. Na zo. Sai na fara zuwa tunda duk unguwa kusan unguwa ɗaya ne. Da ya kirawo ni to kusan unguwa ɗaya suke. Sai na fara zuwa wajen ita yab babarsa. Ina zuwa sai na tadda kannansa. Sai ta ce to zama zami da ke, kin ji kin ji kin ji, sun zo sun ce mana ga kuɗi amma ba za su baki ba. Filaye za su siya. Na ce to hajiya, da abin da aka yi daidai ne. Ce to shi kenan, haka kika ce? Na ce eh. To ni kuma na ce a ba da kuɗin nan a cika a sai miki wani gida.
In ji ta.
In ji ta. Na ce to hajiya, duk abin da aka yi daidai ne. Ta ce to na gode, Allah ya miki albarka.
Wanne aka yi?
Ya na ce to amin. Sai suka tashi suka tafi, sai suka banna a gidan.
Na gane.
Suka bani, sai ta kira wani cewa ta wancan, na ce na'am. Ta ce kin sha wahala da mu. Kuma kin sha wahala da ƴaƴanki. Sannan kuma marainiya ce, ba uwa ba uba. Ta ce wallahi ba za ki taɓe ba.
Za a yi nasara jarrabawa ga musulmi sai mai nagarta. Allah masani.
Da tana attacking ɗinki ko ita ba ta yi?
Ita tana so na, ita ce fa mai son nan nawa.
Allahu akbar.
Ya babarsa.
Ina jinki.
Ta ce ba za ki taɓe ba. Ta ce kuma yadda kika rabu da mahaifanki ba ki shiga wani rayuwa ba, to wannan ma gida dan an rabu da shi babu inda rayuwarki za ta lalace.
Ita ba ta da iko a kansu ta hana su.
Eh, to ta hana su sunki. Ta ce ki rabu da su. Sai na ce mata to hajiya. Ta ce kuma wannan biyayya da kike min, Allah Ubangiji baki 'ya'ya masu biyayya a gare ki. Wannan 'ya'yan Allah sa su yi miki biyayya. Na ce to masha Allah, na gode hajiya. Na batta na tafi wajen kanin babanmu. Shi ma ina zuwa can abin da ya gayan kenan, ya ce yan uwan mijinki sun ce sun sayar da gida. Kuma sun ce sun baki notice wata 2 ki tashi. Na ce na tashi? Ta ce ya ce min eh. Ya ce to tunda kika rabu da mahaifanki, to wannan ma dan kin rabu da shi ba wani abu ba ne, ce kuma ba za ki wulaƙanta ba, za ki taɓe ba. Shi ma ya gayan. Na ce to Allah ya amince babanmu. Ina dawo gida, ce to ba inda za ni. Na zauna eh, sai har sun zo sun gaya ni da su, tunda duk abin da ake fa ba su zo sun taran sun gaya ba su zo sun kira ni a waya ba, kawai ji nake wai wai wai.
Ba kamar ya ba inda A waje.
A waje. Shi ma kuma da ya tambaye su haka suka gaya masa, ni kuma ba su zo sun gaya ba.
Haka.
Na zo ina zaune wata 1, wata 2, wata 3, wata 5. Mai gida ya gaban tashi ba.
Su sun tashi wancan ɗin?
Su wancan har sun cika musu kuɗi ma, sun je sun sai musu gida a Ai a wani ga a wata unguwa.
Ita fatalar? Fatala sun tashi.
Eh, sun tashi.
Sai ke kaɗai a gida.
Sai ni kaɗai.
To tashin ba a ɗan samu karan batta ba?
Ba ai tashi nake gaya maka.
Tashin nata ita fatalar.
Da ƙyar suka tashi. Da ƙyar suka tashi.
Yaya?
Shi ma sai da suka ibi kuɗin da suka siyar, suka haɗa musu kuɗi, suka je suka sai da ƴan gonakinsu, suka haɗa suka je suka sai masa wani gida. Shi kanin baban nasu.
Na gane.
Ina nan katsan ran nan sai ga mai gida ya zo.
Ina zuwa ran wata Lahadi kuwa. Ina zuwa sai ce mun ai sallama da ni. Na ce wai aka ce wai mai gida. Na ce to a ce ina zuwa. Ina zuwa muka gaisa da sai cewa ai kin sani? Na ce ban san ka ba. Ya ce ina yawan zuwa ina tadda wayannan yaran naki masu hankali nutsatsu. Sannan kuma na zo na ji labarin ki a unguwan nan, shi yasa na ɗaga miki kafa ta kai har wannan watan nan. Ya ce amma yanzu ni ma gidan nan marayu na saiwa. Ba na ba ne. Na baki lokaci ki je ki nemo gida, ni kuma zan biya miki.
Koyi da halin annabinmu, haƙuri jimla. Damuwata. Zikirin Allah. Damuwata. Haƙuri jimla.
Wata nawa ya baki?
Cewa in kawai ya ban lokaci.
Na gane, bai faɗi ka'idarsa ba.
Bai faɗi ka'ida ba, ki je ki nemo gida, ni kuma zan biya miki.
Na gane.
Da ina da gidaje na ma da na siyar da na gina kwanan nan, da akwai ɗaya wallahi zan baki zauna har Allah ya baki lokacin da ke ma za ki sayi naki ko kuma Allah ya miki. Na ce to. Aiwa, sai ce min kuma kanin mijinki me kika yi musu ne? Ya ce me ya faru? Ya ce kin ji sun kira ni sun ce wa in ba za ki tashi ba in haɗa ki da 'yan sanda. Na ce to haka. Ya ce ina zuwa. Ina sai kira waya. Kira kaninsa. Wane na'am ina gajiya? Na ce ka gane na zo gidan fada. Yawwa, in ta ki tashi ku kai ta waje kaza police station ta tashi ta ban maka gidanka.
Bai san kina ji ba.
Bai san ina ji ba, sai ya kashe. Sai cewa wannan yaran ni ɗaya ma na ga yana kama da ɗaya daga cikin ƙannan babansu. Na ce wallahi ƙannansu ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya ce me kika yi musu? Na ce wallahi ni ma ban san me ne musu ba. Ya ce to shi kenan, ki je ki nemo gida ki min magana. Sai na ce to. Ya fita, na fito na je na samu masu dillanci aka nemi gida. Na je na gaya ya baba, sai ta cewa min ta yi min to in nemi gidan, a je a nemi ƙaramin gida ne, ita kuma za ta karɓi wannan kuɗin fa, sai dai a sai min fa gida, ba zan tafi haya ba. Tunda tun rayuwata ba a gidan haya, ban san ma wani gidan haya ba. Gidan iyayena na taso gidanmu ne.
Gidanku ne.
Na zo na zauna nan gidan, ban san wani matsalar gidan haya ba. Ina zan iya zuwa gidan haya? Sai ta ce min ki je. Na ce mata to. Wallahi na je na sami gida, abin da za a cika bai kai kalilan da abu yadda gidan yake ba. Ni ma da yan kadarori na su na hada na sai ta suka yi su wallahi ba za su ba da wannan kuɗi ba. Su ba za fa su ba da kuɗin nan ba. Ƙarshe dai siyan gida ilalace. Na zo na samu haya. Ina zaune a cikin gidan hayan nan wata ɗaya wata biyu, kawai sai shi mai gidan na sai kira ni. Da ya kira ni sai cewa "Eh, yaran nan sun kawo miki kuɗi ko?" Na ce ba wanda ya kawo min ko ba. Ce na ce su baki ba su baki ba. Na ce ba su ban ba. Ya ce to shi kenan, bari zan yi musu magana. Da ya musu magana sai cewa ai wannan kuɗin ma sun raba. Ya sun rabe kuɗin nan, tun da ya tafi Saudi bai taɓa turo musu da komai ba. Komai ni yake yi wa da 'ya'yana. Ya ce to ku ne haƙƙin ku yake a kaina ko su ne haƙƙi yake a kaina?
Sun raina shi ke.
Eh, saboda haka wannan kuɗin sun ba wance kaza, sun bai wance kaza, sun ma dai wa tandansa. Ya ce a wannan lokacin sai da yi ƙwallon dole.
Mun san kaddara ba ta kaucewa wa'adinta. Damuwata.
Ya ce to shi kenan ki rabu da su. Na ce to ba komai, Allah zai mu. Ina gidan nan dai.
Haya.
Haya.
Waye kama miki hayar?
Ni na kama kaina.
Da kuɗinki?
Eh.
A unguwar ne?
Kuɗina a unguwar ne, tsallaken unguwar. Na zo na samu. Ina nan ina nan ina cikin gidan hayan nan.
Ina babanki?
Kudura ta bayaransa ai.
Allah sarki.
Ina nan ina nan, wani kudura ta Ubangiji, wata na 3 a cikin gidan.
Kina haya.
Ina haya. Kawai sai na ji kira, an kira ni daga gwamnati.
Eh?
Daga gidan gwamnati.
Gwamnati dai gwamnati.
Wallahi gwamnati.
Ta tarayya ko ta jiha?
Ta jihar Kano.
To.
Wata na 3 a wannan gidan ina cikin wannan abin ina gaya wa Allah. Wallahi ina zaune.
Muna jin ki, sai aka ce
Kira na kawai aka yi, na zo ina zuwa sai aka ce Aka kira wani a waya.
A aka kira ki a waya aka ce miki me? Aka ce me?
Ki ni ce wance wance? Na ce ni ce. To ki zo ana son ganin ki. Na ce eh.
Sai gaban ki ya faɗi.
Na ce ana son gani na a ina? A gidan gwamnati. Na ce to ni da ba 'yan siyasa ba. Aka ce in zo dai ana son gani na. To na ɗan rage ma a lokacin.
Yawwa kuma.
Ina aikin asibiti kuma na je na yi mass comm.
Karki harkar aikin jarida.
Jarida.
To.
A nan sai nake zuwa gidan wata rediyo haka.
Na
Ina dan wani programs haka da yawa a dai yan shirye-shirye dai a lokacin.
Yan shirye-shirye. Na gane.
To ina nan akwai wani shiri da ne, a wannan shirin suka ji ni.
Na gane.
Aka ce ana nema na.
Na siyasa ne?
A'a, na taimaka wa jama'a.
Na gane.
Taimaka al'umma ne, zawarawa, marayu, yara da waye. Sai suka ce ai zan yi imani. A wannan lokacin. Aka kirawo ni, ina zuwa sai na ce musu to ni ba 'yan siyasa ba. Aka ce ki zo dai.
Sai na zo ina zuwa.
Hajiya.
Na'am.
Kafin mu nutsa cikin siyasar, tunda mun samu gaba, akwai abubuwan da za mu yi muraja'a. Masu ku haƙuri, za mu yi muraja'ar wani zance na baya. Duk wannan ɗauki ba daɗin da ake yi, so nake in ji lokacin da aka sai da wannan gidan, yaya aka yi fatalan nan suka fita daga wannan gidan? Kina zo ba su ce miki kuma ba a gaban ki suka haɗa kayan suka fita ba, wani ɗan abu da aka samu a wannan lokacin?
Ani ban ma san sun tashi ba. Wallahi ban san sun tashi ba.
Kamar yaya?
To, ashe da kaɗan kaɗan suke ƙwace kaya. Tunda ni ba mazauniya ba ce, ina fita aiki. Na fita washe gari sai na ji gida tsit.
Da kika dawo?
Da na dawo. Gari dare na ji ba a motsi a gidan tunda da katanga tsakaninmu. Na ji tsit, a'a, kwana ɗaya na kuma jin tsit. Sai mota makociya ta sai ta zo min, ita ta yi wance, na ce na'am. Oh, ashe su wance wane sun tashi. Na ce yi sun tashi. Ta ce, ya na ce awo sun tashi. Ta ce wata abu ki sani ba. Na ce wallahi ban sani ba, ni kwana ɗaya biyu na ji gida tsit, ai sun tashi sun koma wata unguwa kaza. Na ce to ai ni ban sani ba. Ba ta yi miki me ake cewa irin sallama ba.
Sallama.
Na ce matar da uwata ta mutu ba ta yi min gaisuwa ba. Ubana ya mutu ba ta yi min gaisuwa ba. Sau biyu sau uku an min operation, ɗaya ɗan ya rasu, biyu suna da rai, ba ta zo ta min Allah ya sawaƙe ko ya jiki ba.
A gida ɗaya.
Na kwanta a asibiti ba ta je ta yi min ya jiki ba. Kuma yanzu dan za ta tashi kina nufin za ta iya shigowa gidan nan ta ce min ta tafi? Na ce ai ba za ta iya min wannan ba. Sai na ce ta ce to kin ji dai gashi dai ta tafi. Na ma kuma rage maka a lokacin da ke wannan gwagwarmayar. Wallahi ina zaune sai in ga wata mace ta shigo min gida. Macen gashi dai mutum ce sosai, irin tana da irin kayan ƙoroso haka A jikinta.
A jikinta. Na 'yan bori ne ko?
Amma Eh, jikinta dukal dukal, sai ta kalle ni sai ta koma.
Da daddare ko da safe?
Da ko dai wani lokaci, sai da ta yi sati ɗaya a gidan nan.
Me?
Sati ɗaya. Ina kallon ta, eh, kullum sai na ganta kuma sai ta ɓace.
Kullum sai ta zo?
Rana zafi inuwa ta zama mai kuna. Damuwa ta dukkan damuwa zuci fuskar mu takan nuna.
Ba idan ki ne ki nuna miki haka ba kuwa?
Ba ido na bane sosai, mace ce, sai na dage da addu'a.
Ba kuma kwa magana?
Ba ma magana, sai dai ta leƙo ni.
A cikin ɗaki?
Eh, sai ta koma. Ina ɗaki ko ina tsakar gida sai ta leƙo ni sai ta koma, sai da ta yi sati a gidan nan.
Kai?
Ta tafi. Bayan an kwana biyu sai na ji an ce ƙanwarsa ɗaya ta kwanta ba lafiya. Tana so ta gudu, ta irin gudu irin ta fuska ta haukace.
Ta haukace dai kawai.
Kuma ƙudurar Ubangiji sai na je gidan ne mata tofi take samun sauƙi.
Tana cikin masu ƙiyayya take?
Tana cikin Eh, tana cikin masu ƙiyayya, tana ɗaya daga cikin mai cin ma in dai zan aure shi na kama kafar wala. Na kafa kafar wala. Ai wane ba aura ta zai ba. Wane ba aura ta zai ba, na kama kafar wala. Tana ɗaya daga cikin mai gayan wannan kalma. To bayan an yi wannan Allah ya kare ni.
Ya aka daina zuwa aljanar?
Allah ne ya ɗauke ta daga gida. Ba a wata uku again ana wannan abun ba. Shi ma sai ga na yi sallar la'asar ranar Alhamis, sai na ɗan shi bayan magariba haka, sai na shiga ɗaki na kwanta ina ɗan azakar dai haka. Kawai sai ga shi ma wani kamar irin aljani ya taho shu.
Daga bango?
Ba daga bango. Kayansa farare, ba hannu ba kafa ba ido. Shi ma ya taho i gadan gadan zai faɗo jikina.
Kika gan shi idonki.
Sai na ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahi inda ka san ka ɗauki madubi ka tarwatsa, haka ya tarwatse. Yana tarwatsewa sai na ji kaina ya sara. Wannan sarawar kan sai da ni kwana uku ina yana damuna. Ina zaune sai na ce Da daddare ne wajen bayan magariba haka.
Da daddare to?
Sai na ji kaina ya tarwatse, kwana biyu uku ina zaune.
Anya ba damuwa ciki, kin san akwai ciwon damuwa in ya shige ka zaka dinga wannan gane ganen depression.
Wallahi da idona na ga abin nan. Wallahi da idona na ga.
Ke kin san jami'ar lafiya ce.
Wallahi da idona na ga wannan abu.
Ba depression bane?
Wallahi kan sumulmulmul, ba gashi, ido idan sa kwarmi haka, kuma sannan ba hannu ba kafa, irin su Eh, sai na wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kawai sai tarwatse.
Summun bukumun. Ya fashe. Kamar a fim.
Eh, kawai sai na ji kaina ya kama ya sara. Wannan sarawar kan sai da ni kwana uku kaina ya nemi kamar tafarfasa.
Damuwa ta wayo damuwa ta, Allah masanin damuwa ta.
Kamar yana tafarfasa a lokacin. Ya nemi wani tafarfasa haka. Sai na ce kai yaran nan yau bari dai in tsefa kaina in je a wanke min kaina, kaina zafi yake min. Sai in ce yara ku ɗauko ruwan sanyi ku zuba min a kaina. Idan aka zuba aka tara sai ka ji ruwan ɗumi.
Eh?
Wallahi. In aka zuba min ruwan taka sai in ji ruwan da na tare shi ta hannuna yana ɗumi.
Ke baki nemo wasu ƴan uwanki ba ne ba su dinga taya ki zama ne a gidan ko wani abu haka?
Ba wanda na gayawa.
To me na rufe bakin ki haka?
Ba wanda na kirawo. Ba wanda na kira.
Hikima ce wannan ko me?
Kawai Allah na bawa lamarinsa. Kuma shi yake taimaka min, shi yake mini.
Duk inda ta zo yarda Allah ya yi ka huta.
A wannan lokacin sai na je na samu babanmu, dan uwan kanin babanmu, na ce kaji kaji kaji, ce a'a wance me kika yi wa mutane ne? Ya ce to ai turo miki abu aka yi ya faɗo jikinki ki zamto ba hannu ba kafa ba motsi ba baki ba ido.
Aran ma ne?
Eh, babba shi ma dai malami ne. Yana dai da irin addu'o'i sosai da shi.
Mai taimako ne.
Eh, sai ce amma ga addu'o'i ki je ki ci gaba da yi. Kuma duk wanda ya miki zai koma kansa.
Fasalan na gidan lokacin ko ba ta
Tana suna muna tare da ita. An raba wannan katanga.
Katanga.
Wallahi kwana 5 da yin abin kawai sai na je sun kurma ihu.
Suwa?
Su wannan fatalar mai gidan ya faɗi ba hannu ba ido ba kafa.
Rana zafi inuwa ta zama mai kuna. Damuwa ta dukkan damuwa zuci fuskar mu takan nuna.
Kamar yaya?
Billahi lazim.
Sun zuƙe daga jikinsa ko kuma paralyze?
Paralyze. Ba ido ba hannu ba kafa.
Ya makance?
Ba baki. Ƙarshe dai in taƙaice maka sai da yi shekara 3 har da suka tashi daga gidan ba shi da lafiya. Har aka sai da gidan nan ba shi da lafiya.
Eh?
Billahi lazim.
Ba ce ke bace?
Ya za a ce ni ce?
To amma kin gilin an yi laifi sai a ce ke ce.
Allah ne Ya ba saboda a lokacin fa na shafa wahala dan wali, dan a lokacin ina zaune sai in dinga ganin in mai gida na shigo sai in gan shi kamar dodo.
Me?
A lokacin kafin yi wannan tafiya Saudiya, lokacin da muke taron, sai in ga in ya shigo mun gan shi kamar dodo, sai in dinga gudun, sai ya ce wai me yasa? In ce ai ni ganin ka nake wani bakikirin kamar dodo. Sai ya ce ki dinga azakar, ki dinga ciki, ki ci gaba da addu'a.
In tambaye ki. Ki jami'an lafiya ce. Kin san abin da ake kira depression? Ciwon damuwa?
Sosai ma kuwa yi. Kana nufin shine ya
Ai kin san shi ko? Ke baki tunanin shi yake damun kin ba? Ki dinga ganin gizo?
Wallahi ba shi bane. Wallahi ba shi bane.
Ba shi, kin tabbatar?
Wallahi ba shi bane. Ai ka tsaya ka ji.
Saboda abubuwan sun miki yawa.
Bari ka ji kan zancen.
To mu ji.
Da aka yi wannan din.
Ta.
Bacin fa ya tafin aka yi wannan ba hannu ba kafan da aljanun nan ba. Yana fa Saudiya nake shan wannan bala'in. Bayan sun tashi daga gidan da hakan ya ba lafiyan ita tafi. Sai da yi shekara 3 a kwance.
Ba lafiya.
Ba lafiya. Ƙarshe ran da aka kai shi asibiti.
To.
Aka kirawo ni wata daga cikin mutanen gidan suka ce kin san ko wane yana kwance asibiti ba lafiya? Ya ce to shikenan zan yi aiki ni ma zan shiga in duba shi.
Asibitin ku aka shi?
Yana yi asibitin mu ne, shi yana emergency ni kuma ina can wani waje daban. Na tashi na zo, ina zuwa wallahi ba hannu yadda na ga wancan abin nan haka na gan shi.
A tsaya hajiya. Cewa kika kin ga mutum da fararen kaya. Babu hannu babu kafa. Wani kamar sun bukumin. Ai abin da mai sauraro zai ɗauka shine an cire hannun a jikinsa babu. Haka kike nufi?
Shi da hannu amma ba sa motsi.
Shi kuma wancan da kika gani fa.
Shi kuma a guntule suke.
To ai sun ga sai mu rabe mu gane yau wato.
Eh, shi a guntule hannu ba kafar. Cinye iya cinye hannun iya gundun hannunsa babu.
Babu su.
Eh, kuma shi da naga idan wannan shi ma haka naga idansa a kwarmi kawai ya shiga loko ba ido.
Iri ɗaya.
Eh, ina zuwa na je. Sai ta ita wannan faccala sai ta dabirbire.
Eh?
Duk ta rikirkice. Wance ke kika zo mun gode kaza ga waje zaune ce ba zama zan ba ni ma aiki na zo yi. Ba cewa aka min yana nan. Eh, kin gani an rubuto mana kaza an ce kaza ce duk ku bani takardun.
Allahu akbar.
Na karɓi takardun duk wani abu da za su kashe na je na sa na biya ne komai.
Me yasa kika yi?
Na yi saboda Allah.
Haka.
Kuma ni ban taɓa tsanansa a zuciyata ba.
Me yasa?
Billahi al'azim to ai ba ni na halicce su ba.
Haka.
Kuma ni ba zan ce ga laifin da suka yi min ba.
A'a.
Ni dai nake ito.
Kamar yaya?
To an ta abin da su min a lokacin na bar shi.
Yawo to haka zaki ce, amma kya ce baya laifin da suka yi miki?
To ai in da laifin dan wali za ka riƙe mutum a ranka. To wani abin ma sai amma ka manta da shi.
Ke kin manta da wani.
Ni na manta tun da sabgogin gabana ni matsalata da mai gidana ma ta ishe ni. Wannan kawai abin ne da shi. Muna zaune na je na same su na biya komai. Ƙarshe dai kwana ɗaya biyu sai ɗan uwan na suka ji. Ai wance ta zo kaza kaza suka dinga eh a wannan ce Allah sarki wance wannan ce kaza.
Dai taƙaice maka, sauran kwana 3 ya rasu.
Eh?
Ya kirawo ita matar da ƙannansa sun je.
Facalar?
Facalar. Sai ta ce a gaya wa wance matar wance ta yafe min.
Ke kenan.
Ni kenan. Billahi azim, dan wali.
To masauraro, za mu dakata a nan.